Class, this is our lesson for today. We have naming object in the classroom. Okay, a desk, a desk, and today date is 26/11/2020. A desk, a chair, a chair, a blackboard, a blackboard, a duster, a duster, a ruler, a ruler, a school bag, a school bag, a pen, a pen, a pencil, a pencil, an eraser, an eraser, a book, a book, a pencil box, a pencil box, a crayon, a crayon, a sharpener, a sharpener, a pair of scissors, a pair of scissors, a globe, a globe, a map, a map. So wannan shine darasinmu na yau. Aka ce naming object, sunayen abubuwa, object in the classroom, abubuwan da muke amfani da su a cikin aji, makaranta kenan. A desk shine, kun gani, desk inda kuke ɗaura abu, kuke rubutu a kai. A chair, kujera. A blackboard, allon bango. A duster, abin goge rubutu idan an yi abu allon bango. A ruler, kun san shi dai, ruler dai, abin measurement ɗin zane ko wani abu. A school bag, jakan makaranta. A pen, biro. A pencil, pensiri. An eraser, cleaner. A book, littafi. A pencil box, abun ajiye pencil da cleaner da biro. A crayon, color ne. A sharpener, abun feƙe pencil. A pair of scissors, scissors abin yanka abubuwa. A globe, kaman globe, kaman map ne, kaman duniya haka aka wani ɗin shi round, shine ake ce ma globe. So akan using ɗin shi a office haka sometimes. Okay, ko da yaushe ma zan ce, ba sometimes ba. A map, map kuma taswirin ƙasa ko anguwa okay. So naming object, things around us, wannan abubuwan da suke kusa da mu. Okay, things around us, abubuwan da suke tare da mu. A house, gida. A hut, bukka. A car, mota. A street, hanya, titin anguwa shine ake ce ma street, okay. A bicycle, keke. A tree, bishiya. A flower, flower ko. A market, kasuwa, kasuwa ake ce market. So a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ku subscribe YouTube channel ɗina, ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo.